Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda shugaban 'yan bindigan nan Bello Turji ya saka harajin na naira miliyan 22 a wasu ƙauyuka huɗu na jihar Sokoto kan kashe ɗaya daga cikin mutanensa a wani samami da sojoji suka kai a yankin. Har ila yau, harajin a cewar mutanen yankin zai kuma zama diya ga makamman da suka ɓace yayin aikin. Ƙauyukan, a cewar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Sabon Birni ta Yamma a majalisar dokokin ƙasar, Honorable Aminu Boza, sun haɗa da garin Idi, mahaifar mataimakin gwamnan jihar mai ci, Injiniya Idris Gobir. Boza ya kuma ce Turji ya koma yankin gabacin ƙaramar hukumar Isa. A wani harin haɗin gwiwa da aka share kusan kwanaki 3 ana yi, 'yan ta'adda da aka fi sani da 'yan bindiga sun kai farmaki ƙauyuka sama da 24 a faɗin ƙananan hukumi uku na jihar Neja, inda suka kashe mutane akalla takwas tare da yin garkuwa da wasu da dama. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, fitaccen mai shirya fina-finan nan ƙasar Mali, Suleiman Sise, ɗaya daga cikin iyayen fina-finai kamar yadda ake kiransa a nahiyar Afirka, ya rasu ranar Laraba yana mai shekaru 84 a duniya. An kuma yi zana'izar sa a jiya Juma'a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Bayan sallar zana'izar da a babban masallaci na birnin Bamako, an isa da gawar tasa a gidansa da ke ƙaramar hukuku gundumar Niyarela na babban birnin ƙasar, inda aka binne shi. Suleiman Sise, wanda zai cika shekaru 85 a watan Afrilu, kuma wanda aikinsa na majagaba ya samu kyaututtuka da yawa, ya mutu ranar Laraba ne bayan wani taron manema labarai da safe. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Barkewar cutar kwalara a yammacin ƙasar Habasha ta kashe mutane 15, inda aka kwantar da sama da 200 a asibiti, kamar yadda wata majiya ta ɓangaren kiwon lafiya ta tabbatar. Yankuna da dama na ƙasar Habasha da wasu ƙasashen Afirka na fama da cutar kwalara a cikin 'yan makonnin nan, ciki har da Sudan da Angola. Har yanzu ba a shawo kan lamarin, kuma babu isassun magunguna, kamar yadda likitoci a yankin suka tabbatar. Kwalara dai na haifar da zawo da kuma tsananin zafi, amai da ciwon tsoka, kamar yadda galibi likitoci suka gano a waɗannan yankuna. An zaɓi 'yan takara biyar a hukumance da za su gaji Akinwumi Adesina, ɗan Najeriya, a matsayin shugaban Bankin Ci Gaban Afirka yayin zaɓen da aka shirya yi a ranar 29 ga watan Mayu, kamar yadda cibiyar wannan banki da ke Abidjan, ƙasar Cote d'Ivoire, ta sanar a jiya Juma'a. 'Yan takara biyu sun fito daga Afirka ta Yamma, tsohon ministan tattalin arziki na Senegal Ahmadu Hot da na Mauritania Sidi Ould Tah. Wasu biyu kuma sun fito daga kudancin Afirka, masanin tattalin arzikin Zambia Samuel Muzele Mambo da Bajabulile Swazi Jabalala daga Afirka ta Kudu. Sai ɗan takara ɗaya tilo wanda tsohon gwamnan bankin tsakiyar Afirka ne, ɗan ƙasar Chadi mai suna Abbas Muhammad Toli. Wannan banki, an kafa bankin ne a shekara ta 1964, yana kunshe da ƙasashe mambobi 81, ciki har da ƙasashen Afirka 54. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da babban murya yana mai kira ga 'yan tawayen M23 da masu mara musu baya da su kawo ƙarshen farmaki da suka kaddamar akan wasu biranen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace garuruwan Goma da Bukavu, kuma rikicin yanzu yana dab da shafar wasu sauran yankuna ko ma ƙasashen yankin idan har ba a ɗau matakan da suka dace ba. Kamar da aka ji a kanin labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya mai gurbin shugaban hafsan hafsoshin sojan Amurka a jiya Juma'a, wanda shine mafi muhimmanci a jerin matakan da sabbin shugaban ya ke ɗauka. Ta hanyar wani sako da aka buga a dandalin sada zumunta, shugaban Amurka ya sanar da dakatar da ayyukan Charles Brown shekara ɗaya da rabi bayan naɗinsa kan wannan muhimmin matsayi da Joe Biden ya yi a watan Oktoba shekarar 2023. Manyan 'yan siyasa a Faransa a ranar Alhamis sun goyi bayan wani ƙuduri na doka na tsaurar dokokin hana baƙi tare da sahihin na hana baƙi samun takardu ba tare da sahihin takardun izinin zama a Faransa ba. Stéphane Demilly, tare da goyon bayan ministan harkokin cikin gida Bruno Retailleau da ministan shari'a Gerald Darmanin ne suka gabatar da ƙudurin na sabuwar doka ga majalisar dattijai, wato majalisar koli ta Faransa.
7 da kusan mintuna 6 sai mu je ga shirinmu na gaba.
A karon farko cikin shekaru fiye da 30, tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya nemi afuwar 'yan ƙasar a game da matakin da ya ɗauka na soke zaɓen ranar 12 ga watan Yunin shekarar 1993, wanda aka yi ittifaƙin cewa marigayi Moshood Abiola ne ya lashe. Taron ƙasa da ya gudana a jamhuriyar Nijar ya bayar da shawarwari da dama kan alƙiblar ƙasar, ciki har da baiwa sojoji shawarar shafe shekaru 5 suna jagoranci kafin su miƙa mulki ga farar hula. Shugaban jamhuriyar Congo ya nemi taimakon ƙasar Chadi don agaza masa wajen fatattakar mayaƙan M23, waɗanda ga dukkanin alamu ke neman dannawa zuwa Kinshasa, wato fadar gwamnatinsa. A yankin gabas ta tsakiya kuwa, an ci gaba ne da musayar fursunoni tsakanin Isra'ila da Hamas a wani ɓangare na ci gaba da mutunta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Gaza. Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaran da shirin Zagaye Duniya ya waiwaya kamar yadda ya saba a kowane mako. Nura Ado Suleiman ne mai gabatarwa daga nan sashin Hausa na RFI. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta dangane da ɗaukar alhakin soke zaɓen shekarar 1993 wanda tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi. Tsohon shugaban ya bayyana cewar marigayi Chief MKO Abiola ne ya lashe zaɓen, tare da neman afuwar 'yan Najeriya a kan matakin da ya ɗauka. Dangane da wannan ikirari, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland kuma jigo a jam'iyyar SDP da ta tsayar da marigayi Abiola takara.
Babu wani abin da zan ce fiye da wanda duk ya yi laifi ya nemi gafara a yafe masa. Duk wani bayanin da zai yi, yana yi ne don ya kare kansa na abubuwan da ya faru lokacin siyasa ne. Ba mu san dalilin da ya sa domin ya yi haka ba, amma kuma a lokacin mu mun san abokinsa ne na kud da kud shi Abiola. Kafin ma a yi wannan zaɓen, sai da a saninmu, don na tare da su a lokacin. A saninmu har ɗaukansa yi ta yawo da shi a gida, yana nuna masa gida, ya nuna masa gado, yana nuna masa, har ya ce masa labulen da ke gidan nan duk wani kalan da kake so kana iya canjawa. Wato akan ya tabbatar ya sadaukar cewa Abiola ne zai yi nasara a zaɓen da za a yi a gaba, har aka zo aka yi zaɓen ya ci. To, sha'anin siyasa, ni da abin da na ji daga gare shi a cikin jawabin da ya yi, ya ce ya na yarda na ɗauki nauyin duk abin da aka yi don ni ne shugaba, duk waɗanda suka yi a ƙarƙashina. To wannan kuma sai a bar shi ga Allah, domin mai yiwuwa ne wasu ne suka ba shi wani suka ba shi hanya, suka nuna waɗin dalilan da ya sa za a hana Abiola mulkin ƙasar nan.
A cikin jawabin tsohon shugaban ya zargi wasu mukarrabansa, ciki har da Janar Sani Abacha, a kan su suka hana bayyana Abiola a matsayin wanda ya lashe wancan zaɓe.
In na ce wani abu a kai, ba mu yi kirki ba, tun da Abacha bayi da rai. Abacha bayan nan balle shi ya mai da martani. Tun da dai ya ce Abacha ne, to kuma ai kaga abubuwan da ya faru, Abacha in ma Abacha ne ya yi ne don son ransa, don daga baya ya zo ya zama, ai kaga abin shi ya samu ribanta. Shi Ibrahim bai samu riban ba, kuma shi Abiola bai samu bukatansa ba. Abacha ne ya zo ya yi mulki kuma na waɗansu shekaru. Don haka kowa yana da manufansa, ka bar ɗan adam da abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsa, ba za mu iya sanin menene dalili ba.
To amma kana ganin 'yan Najeriya za su yarda su yafe masa lura da irin abubuwan da suka faru bayan soke zaɓen?
Eh to, magana fa na abubuwan da ya faru game da sha'anin mulkin Babangida, bai kamata a riƙa taune-taune. In an tone nasa, waɗanda suka yi kafin shi da waɗanda suka yi bayansa, me za a yi da su? Mulki in kana cikinta kamar yadda yake shine shugaba. Duk wani wanda ya yi wani abu.
Ya ce in ma shi ne ya yi wa don son kansa, amma da yake shi ne shugaba ya ɗauki nauyin haka. Ai wannan ya isa mu yafe wa shugaban ƙasa Ibrahim Babangida.
To ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Na gode da yawa.
Tattaunawa tsakanin editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris da ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland. To a ranar Larabar da ta gabata, Majalisar Dattijan Najeriya ta gayyaci mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro Nuhu Ribadu da daraktan hukumar tattara bayanan sirri da kuma shugaban hukumar jami'an tsaron farin kaya ta DSS. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya ce suna buƙatar ƙarin bayanai daga shugabannin hukumomin tsaron akan zargin da ake wa hukumar USAID da taimakawa 'yan ta'adda a sassan duniya, ciki har da Boko Haram a Najeriya. Sanata Abdul Ningi mai wakiltar yankin Bauchi ta tsakiya ne ya fara gabatar da wannan buƙata ta ganawa, wadda ya ce za ta gudana a sirrance.
Accordingly, the Senate resolves
Majalisar Dattijai ta yanke shawarar gayyatar mai bayar da shawara kan tsaron ƙasa da shugaban NIA da daraktan DSS da kuma shugaban DIA domin ganawa da su kan wannan batu mai girma da sauran lamuran tsaro.
Yayin tsokaci a lokacin da yake mara wa ƙudurin baya, Sanata Muhammad Ali Ndume da ke wakiltar Borno ta Kudu ya ce bai kamata a ɗauki zargin da ake yi da wasa ba.
Wannan maganar ba ta kafar sada zumunta ba ce, zargi ne da Scott Perry ya yi. Don haka, na amince a tattauna kan wannan al'amari kamar yadda aka buƙata. Bugu da ƙari, ita kanta Majalisar Dokokin Amurka ta fara gudanar da bincike akan wannan batu.
To ba tare da ɓata lokaci ne ba dai shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio ya tabbatar da buƙatar gayyatar hukumomin tsaron bayan da masu goyon bayan hakan suka yi rinjaye.
Those in support of the prayer.
Waɗanda ke goyon bayan a gaggauta gayyatar mutanen da aka zayyana don yi wa majalisa ƙarin bayani kan wannan zargi mai girman gaske su ce aye. Waɗanda ba sa goyon baya kuma su ce ne. Masu aye sun yi rinjaye.
Wannan kenan.
RFI.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a cikin makon da ya ƙare aka kammala taron ƙasa, inda masu ruwa da tsaki daga ɓangarori da dama suka tattauna akan sabuwar alƙiblar da ya kamata a saitawa ƙasar ta Nijar. Akwai dai shawarwari da dama da aka bayar yayin wannan taro, sai dai daga cikin waɗanda suka fi ɗaukar hankali akwai neman baiwa gwamnati riƙon ƙwarya da sojoji ke jagoranta wa'adin shekaru 5 kafin su shirya zaɓe, sai kuma shawarar da aka bayar ta neman rage yawan jam'iyyun siyasar ƙasar ta Nijar daga aƙalla 170 zuwa ƙwara bijal. A halin da ake ciki dai an miƙa ɗaukacin shawarwarin da aka bayar yayin taron na ƙasa zuwa gaban gwamnatin sojin ta Nijar, inda kuma za a jira matakin da shugaba Abdurrahman Tchiani da majalisarsa za su ɗauka. Siraja Isa, ɗan ƙungiyar farar hula, na daga cikin 'yan Nijar da ke tsokaci kan taron na ƙasa.
Eto hakika a matsayinmu na ƙungiyoyin fararen hula mun bi sau da ƙafa wannan taro da aka ce an shirya a cikin kwana 4. Hakika an ɗarmi anniyar sa ruɗani da ma sauransu a cikin wannan tafiya. Na farko, taron kankan shi ya saba ma alƙawullan da su sojawa suka ɗauka cewa da za su yi taro wanda zai ɗauka shawarwari na dukkan ɓangarorin jamhuriyar Nijar, ko in ce al'ummar jamhuriyar Nijar. A cikin wannan taro sai aka nuna wariya, sannan kuma aka ƙi gayyatar su kansu 'yan siyasar. Na farko kenan, mutane 'yan ƙuraƙurai suka shiga cikin ɗaki suka ce sun hudda sanarwa kuma da yawun al'ummar Nijar miliyon 27. Kenan kaga tun nan an saba ma alƙawullan da aka ɗauka, sannan kuma da manufofin da su sojawan suka ce sun sa gaba tun lokacin da suka ɗauki milki da ƙarhin tuwo da ƙarhin bindiga. Na biyu, to tun da sun ce ba a siyasa koko za a rushe jam'iyyoyin siyasa, sai dai abun mamaki a nan tun lokacin da wa'annan soja suka ɗauki milki sai muka ga ana ta ƙirƙiro wasu jam'iyyoyi masu kama da na siyasa, wanda su jam'iyyoyi ne waɗanda kawai don ci gaba da sama wa'annan sojawa iska na su ci gaba abin da suke cima kwamite na suciyan.
Wajen 263 aka ƙirƙiro a cikin wata 19. Sannan idan aka ɗauka bisa ga taron, ya nuna cewa kamar wani shari'a ce aka wa aƙidar demokradiyya da ma 'yan siyasa.
To daga batun taron ƙasa a jamhuriyar Nijar, shirin mu zagaye duniya zai tsallaka zuwa batun tsaro a Chadi, inda sojojin ƙasar suka samu gagarumar nasara ta halaka mayaƙan Boko Haram kusan 300. Hawa Halar Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Janar Shanani Ishaka Ashek, mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar, ya shaida wa manema labarai cewar mayaka 297 suka kashe a ƙarƙashin rundunar Haskanit, yayin da su kuma suka yi asarar sojoji 24 da fararen hula guda huɗu. Shugaba Deby da kansa ya jagoranci ƙaddamar da harin akan mayaƙan na makonni 2 sanye da kayan soji.
To a ranar Alhamis da ta gabata, gwamnatin Ivory Coast ta karɓe iko da sansanin sojin Faransa na ƙarshe da ke ƙasar. Sai dai Faransar ta ce wasu sojojin nata akalla 80 za su ci gaba da zama a Ivory Coast ɗin domin.